Assalamu alaikum malam, barka da wuni, an wuni lafiya, ya gajiya aiki. Malam, muna bara addu'a, wallahi mai ɗaki na ce kamar iskoki suka shame ta. To wallahi an mata ruƙuya, an mata ruƙuya kuma ta samu ta warke dai, kamar ta warke. Wallahi malam, an mata ruƙuya kuma ta warke. To kuma amma a sa'ilin a lokacin da aka mata ruƙuya tana da juna biyu. Da lokacin nan da aka mata ruƙuya, aljanu suna barazana akan za su zubar mata da ciki, an turo su zubar mata da ciki. To latin nan an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari dai sun huta. To kuma yanzu da Allah ya sabke ta lahiya, to kuma ta sabka hallo sai suka dawo. A ta sai suka dawo. Wallahi malam, shi ne muke bara addu'a, taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu nasara a kansu.
Assalamu to dan uwa, taƙaice kamar da ka faɗi, da ta samu iska an mata ruƙuya kuma sun dawo. To da farko dai ai hattara wajen ruƙuya wannan, wajen wannan hirai da yarda da hira mara lahiya, a ce aljani kaza kaza, a baka labarin da ba shi ba ma kuma ka yarda, shi ne haɗari. Allah kullu halin Allah ba ta lafiya, kuma ka ci gaba da azkarkin sunna, ba abin da zai raba mutum da aljani sai azkar. Karanta Qur'ani, misali karanta Bakara inda take, ko da salula ne aka sa Bakara inda take. Haka ita sa mata karanta irin mu'awazat bayan sallar asuba, ta karanta qul huwallahu qawa uku, qul a'udhu birabbil falaq qawa uku, qul a'udhu birabbin nas qawa uku. Haka bayan magariba, haka sallar azhar, al'asar da isha, ko ce akan ta ɗaya ɗaya, qul huwallahu ɗaya, qul a'udhu ɗaya ɗaya. In ta zo kwanciya ta gama hannunta guda biyu, ta yi farko karanta ayatul kursi, su amana su aka karanta inda ta karanta akwai ta karanta amana su da ayatul kursi. Ta buɗe hannunta guda biyu bayan ta yi a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Wanda wajen karatun Qur'ani ana so haka nan ayi ta'awuzi, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Ta karanta qul huwallahu qawa ɗaya, tub ta toha a hannunta. Qul a'udhu birabbil falaq qawa ɗaya, tub ta toha. Qul a'udhu birabbin nas qawa ɗaya, tub ta toha. Ka kawace ɗaya ɗaya kenan ko? To sai ta shawa tun da kanta kasanta ko na ta shawa har su uku. Insha Allah inda iska ce tana da abu, insha Allah iska bai zama da ita. Wannan abin nan gama inda ana yi, Allah zai raba ta su insha Allah.